Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulullah, wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah za mu ci gaba da karatu wannan littafi na Usulu Thalatha, inda za mu tashi ma'ana qala Shafi'i rahimahullah, qala al-mu'allif rahimahullah, qala Shafi'i rahimahullah ta'ala, Imamu Shafi'i, Allah maɗauki sarki ya masa rahama, yana cewa: law ma anzalallahu hujjatan ala khalqihi illa hadhihi sura. Da ka ce Allah maɗaukakin sarki bai sabkar da wata hujja ba ga bayin shi sai wannan sura, ita ce wadda muka karanta: wal asr, innal insana lafi khusr, illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. To irin yadda wannan sura ta ƙunshi abubuwa da dama akan addini, ma'ana ta haɗa abubuwa da yawa da suka shafi addinin Musulunci. To Imamu Shafi'i yake cewa da ka ce Allah bai sabkar da wata hujja ba ga halittun shi sai wannan surar, ita kaɗai aka sabkar a matsayin hujja ga bayi, in sun tai lahira za a tambaye su sun yi addini ko ba su yi ba. To da ka ce wannan sura ita ɗaya ce aka sabkar ga bayi, Imamu Shafi'i ya ce lakafathum, da ta ishe su. Da kenan bayin Allah ba su da wani hanzari, ba su da wani uzuri da za su tashi su ce ma Allah gashi shi ya hana su su yi addini. Ashe kenan ƙarƙashin wannan surar, idan muka tsaya muka duba, za a hidda hukunce-hukunce masu yawan gaske, ko mafi yawa hukunce-hukunce na addini za a hidda su a cikin ma'ana ita wannan sura ta wal asr. Sai kuma wa qala al-Bukhari rahimahullah, shi ma Imam al-Bukhari, Allah kai masa rahama, yake cewa: babul ilmi, babul ilmi, ma'ana babi na ilimi, qabla al-qawli wal amal, kafin magana da aiki. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalili akan haka faɗar Allah maɗaukakin sarki. Allah yake cewa: fa'alam, ku sani, annahu la ilaha illallah, lalle ba abin bauta da cancanta sai Allah. Wastaghfir li dhanbika, saboda haka ka nemi gafarar zunubanka. Wurin wa kenan? Wajen Allah. Tunda dai ba abin bauta da cancanta sai Allah, to waye ya kamata mutum ya nemi gafarar zunuban shi waje ne? Shine Allah, saboda shi yake gafarta zunubai. Fabada'a bil ilmi, sai ya fara da ilimi, qabla al-qawli wal amal, kafin magana da aiki. Ashe kenan ilimin shi ya komi, mutum ya fara neman ilimi. Kamar yadda farko abin da malam ya ce shine i'lam, ka sani. Kaga shine abin da malam yake nufi cewa me sai ya fara da ilimi. An ka ce i'lam, ba cewa an ka i'mal, ka yi aiki ba. Kamar yadda fiyayyen halitta annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi aka fara mai da shi. Da Allah ya aiko a mala'ika, ba cewa aka yi je ka yi aiki ba, a'a, magana farko, wahayin farko da aka fara saukan mashi shine iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, kayi karatu, karanta da sunan Ubangijinka mai yin halitta. Kenan karatu aka fara ce mai yayi, ba cewa aka ya je wani aiki ba. Ba za ka ce mutum ya je ya aiki kaza ba, dole sai ya san ilimi game da wannan abu. Ko menene, addini ne mutum ya shiga ciki, lokacin da mutum ya shiga addini na buƙatar ya san ilimi, ya ake sallah, ya ake azumi, ya ake aikin hajji, ya ake zakka, ya komai, kowane ilimi, kowane ilimi. Aure in mutum zai yi, yana da ilimi akan auren, ya addinin Musulunci ya ce a yi zamantakewa, ya kaza, komai, koma menene. Don haka hatta da shiga bayan gida da mutum zai yi, banɗaki, shi ma mutum yana da ilimi akan shiga tai. Komai, ko menene, addinin Musulunci ya koyar da ga yanda ake. To shine sai malam ya fara da ilimi kafin aiki. To kenan ko menene kafin mutum ya yi shi, me ya kamata? Mutum ya nemi ilimi akan wannan abun kafin mutum ya shiga ya je ya aikata shi. Malam ya ce: i'lam rahimakallah, ka sani, Allah kai maka rahama, annahu yajibu ala kulli muslimin, lalle yana wajaba ga kowane musulmi, wa muslimatin, da kowace musulma, ta'allumu thalathin hadhihi masail, ma'ana su san wa'annan mas'aloli ƙwara uku, wal amalu bihinna, kuma su yi aiki da su. Kowane musulmi da kowace musulma, namiji da mace, ma'ana yana wajaba ma'ana su san waɗannan mas'alolin da za a faɗi kuma su yi aiki da su ƙwara uku. Al'ula, ta farko, mu san cewa annallaha khalaqana, lalle Allah shi ya halicce mu, wa razaqana, kuma shi yake azurta mu, walam yatrukuna hamalan, bai bar mu kara zube ba, bal arsala ilaina rasulan, sai dai ma har ya turo mana da manzo. Faman ata'ahu dakhala aljanna, duk wanda ya yi manzon nan da'a zai shiga aljanna, wa man asahu dakhala nar, wanda kuma ya saba ma manzon nan zai shiga wuta. Me yasa malam yayi wannan magana? Wa dalili qauluhu ta'ala, dalili akan wannan magana gashi nan Allah madaukakin sarki cikin Alqur'ani yake cewa inna arsalna ilaikum rasulan. Allah ya ce lalle mun turo muku da manzo, shahidan alaikum, yana mai shaida akan ku, kama arsalna ila fir'auna rasula, kamar yadda muka tura fir'auna manzo, fa asa fir'auna rasula, sai fir'auna ya saba manzon da aka aika mishi, fa akhadnahu akhadhan wabila, Allah ce sai muka riƙe shi riƙo mai tsanani. To wannan aya ce wadda tana cikin Suratul Muzammil, daga bakin ma'ana a aya ta 15 zuwa ta 16. Allah maɗaukakin sarki ya ce mun turo muku da manzo kamar yadda muka tura Fir'auna da manzo. Fir'auna an tura mishi Annabi Musa, amma yana ji yana gani ga gaskiya ƙibinta, ya ta girman kai, Allah ya anshe shi akan wannan batar da yake akai. Muna roƙon Allah ya kare mu. To don haka mu ma an turo mana da manzo, kuma manzon nan ya isar da duk abin da aka turo shi, duk abin da aka ce ya je ya yi ga turuwar da aka yi mishi na saƙo ya isar. Ko menene ya isar, bai koma ga Allah ba sai da isar da abin da Allah maɗaukakin sarki turo shi zuwa ga bayan Allah. Athaniya, mataki na biyu, anna Allah la yarda an yushrika ma'ahu, lalle Allah ba ya yarda a yi shirka tare da shi. Fi an yushrika ma'ahu ahadun, bai yarda wani ya shirka tare da shi, fi ibadatihi, a cikin bautar shi, game akan lamarin bautar Allah, la malakun muqarrabun, babu wani mala'ika makusanci, wala nabiyyun mursalun, ba wani annabi majibanci. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalili akan haka Allah maɗaukin sarki na cewa cikin Alƙur'ani a cikin Suratul Jin aya ta 18, Allah maɗaukin sarki yana cewa wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Allah ya ce lalle wajajen sujuda na Allah ne, kada ku haɗa Allah ma'ana tare da wani a wajen bautar shi. Wannan yana nuna cewa ba a bautar annabawan Allah, ba a bautar mala'iku, duk wani wanda yake da matsayi ba a bauta mishi. Wa ake bauta mishi ne Allah. Kuma gashi Allah maɗaukin sarki ya bayyana wannan ƙarara, ya ce lalle wuraren sujuda na Allah ne, bai ce na Allah ba ne da annabawa da manzanni da kuma mala'iku, a cewa na Allah ne. To wannan yake nuna cewa kenan su ɗai kowa yana da nashi matsayi a cikin addinin Musulunci, kowa na da nashi matsayi. Allah shi ya halicce mu kuma shi ya gaya mana matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inda bai gaya mana da ba mu sani ba, amma shi ya gaya mana kuma muka yi imani da hakan, muka yadda. To abun da ya kamata da mu kuma, in Allah ya ce mu tsaya ga wuri, mu tsaya nan. In ya ce ga abun da yake so, mu yi iya yadda za mu domin mu aikata abun nan don mu samu yarda shi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai daga cikin nuna soyayya gare shi mutum ya yi abun da Allah bai so. A wannan ba nuna soyayya bace ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. In mutum na nuna soyayya gare shi, shine da'atuhu fi ma amara wa tasdiquhu fi ma akhbara. Mutum ya yi masa da'a ga abun da ya umurta kuma ya gasgata shi ga abun da ya ba da labari. Yanzu ko a cikin gida mutum, a kila mutum yana aiki, ya je wajen aiki ya dawo, ya zo cikin gida, ya ce iyalin shi ta kawo mishi ruwa ya sha, kawai sai ta ƙi ta ɗebo mai ruwan ko ta kawo mai abinci, sai ta yi zane ta kama cewa son shi ta kai. Shi ma ya san akwai lokacin da za a kaiwa, ya san ba son shi ba ne ta kai, kawai magana ɗaya ce ga baki. To haka su ma wasu mu haka suke. Sai ka ga mutum na ta faɗin cewa ai shi yana son sallam, yana son Annabi Muhammad sallam, yana so ne kaza, amma in kana son shi shine kai aiki da magana ta. Ina amfanin kana son mutum amma ba za ka aiki da abun da ya faɗa ba? Kaga babu soyayya a ciki, kai faɗa ni na baki. Sai mataki na uku shine athalisa, mataki na uku shine anna man ata'a ar-rasul, lalle duk wanda ya manzo da'a, wa wahada Allah, kuma ya kadaita Allah da bauta, la yajuzu lahu mawalata man hadda Allah wa rasulahu, ba ya halasta yayi soyayya ga wanda ya ki Allah da manzon Allah.
Kenan duk musulmi na ƙwarai ba zai so arni ba, ba zai so kahiri ba. So irin wanga da za ka yi ma mutum, wanda za ka ji mutum kana son shi a cikin zuciyarka. To abin da musulunci ya koyar da mu, tarbiyyantar da mu akai shine duk masoyan Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba za su so waɗanda an maƙiyan Allah ba, su ne kahirai kenan. Wa dalilu qauluhu ta'ala, dalilin wannan magana, Allah madaukakin sarki yana cewa cikin Alƙur'ani, cikin Suratul Mujadala aya ta 22, Allah yake cewa: La tajidu qauman, ba za ka samu wasu mutane ba, yu'minuna billahi, waɗanda suka yi imani da Allah, wal yawmil akhir, kuma suka yi imani da rana ta ƙarshe, yuwaduna man hadda Allah wa rasulahu, suna soyayya ga wanda yake Allah da manzon Allah, walau kanu aba'ahum, koda ma'ana iyayensu ne, au abana'ahum, ko ƴaƴansu, au ikhwanahum, ko ƴan uwansu, au ashiratahum, ko danginsu. Ulaika kataba fi qulubihimul iman, ma'ana waɗannan su ne waɗanda Allah ya sanya imani a cikin zukatansu, wa ayyadahum bi ruhin min, kuma ya ƙarfafe su da wani ruhi, da wani ruhi daga wajensa. Wa yudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, zai kuma shigar da su aljanna wadda ƙoramu take gudana a cikinta, khalidina fiha, kuma za su dawama a cikinta, radiyallahu anhum, saboda Allah ya yarda da su, wa radu anhum, kuma su ma sun yarda da shi. Ulaika hizbullah, wa'annan su ne rundunonin Allah. Ala, ku saurara, inna hizballah, lalle rundunonin Allah, humul muflihun, su ne masu rabo. Allah ka samu cikin su. Wannan shine mataki na uku. Wannan aya da Allah maɗaukakin sarki ya kawo, abin da yake magana a kai shine baya halasta ga mutumin da yake son Allah da manzon Allah ya so maƙiyan Allah, ya so wasu waɗanda ba su son Allah, ba su son manzon Allah sallallahu, ya so su ko da waɗannan ɗin sun kasance saboda kusancin su wajen shi iyaye ne ko 'ya'yan shi ko 'yan uwan shi ko dangi ne ko menene ma a matsayin su wajen shi, in dai ba musulmai ba ne, ba su son Allah, to irin soyayya da musulunci yake cewa ka yi ma mutum, shi wannan ba za a yi mashi ita ba. Lalle ba a son wanda bai son Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, soyayya irin wannan da musulunci ya ce ai. A nan za mu tsaya insha Allah, in mun zo za mu tashi wa bidhalika amara Allahu jami'an nas. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.